إذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 18 ga watan 11 watan Zulqa'ada, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To muna dai cikin Suratul Baqara, aya za a tashi ta 168. Akwai matashiya kafin aya. Malam yake cewa wa ba da an zakara annahu la ilaha yu'badu wa yuhallilu wa yuharrim wa ya'muru wa yanha illa Allah. Bayan bayanin cewar fa babu wani abin bautatawa da gaske sai Allah, ko kuma babu wani abin bautatawa da gaske wanda ake bautatawa, ake masa da'a, yake halattawa, yake haramtawa, yake ba da umarni, yake hanawa sai Allah. Wannan an yi bayanin wannan yadda ya kamata. Wa anna man ittaba'a ghayra Allah, duk ɗaukacin wanda ibi wani Allah fi dalika a halattawa da haramtawa, fa sayakunu amaluhu khasara. Aikinsa zai tashi asara wa nadama tun alaihi ko nadamatan alaihi. To shikenan wannan magana an gama, sai mai ya taso ardafa bima yanqudu ahkamal jahiliyya. Sai Allah ya ɗoro bayanin abubuwan da ke warware hukunce-hukuncen jahiliyya allati laysat ala huda. Wannan hukunce-hukunce na jahiliya ba sa kan shiriya. Min tahlili aw tahrimin, mithla sawa'ibi, misalin dabbobin nan da ake camfa sai a ƙyale su, ba a cin naman su, Ba a hawansu la'alla a ce sai wasu mutane da aka zaɓa. Wal baha'ir su ne dai su ma dabbobi, wal wasali wal hawami wa gairu. Allah ce ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Ku ci dukkan abubuwan da ke cikin ƙasa. Halan ne tsatsarka. Sifatun mu'akkada. Siffa ce ta da ta ƙarfafa ala tayyiban ɗin nan. Halal ne don duk halal tayyib ne, amma ka ce halal amma tayyib aka akkada shi da kyau. Li'anna al-halala la yakunu illa tayyiban. Halal ba zai kasance ba sai mai tsarki, sai daddada. Ai mustalazzan. Wala tattabi'u khutuwati shayatin. Kada ku bi tsare-tsaren shaiɗan. Abubuwan da ya faɗi ko kuma ya shiryawa batattu, kada ku bi. Ay tazayyinihi innahu lakum aduwwun mubin. Shaiɗan aduwwi ne a gare ku mai bayyanannar adawa. Wannan ita ce aya ta 168. Aya ta 169, innama ya'murukum bisu. Waye kenan? Shaitan. Umurninku yake yi da munana da zunubai. Shaitan umurninku yake da sabon Allah. Bil ismi min tahlili aw tahrimin bil hawa. Halattawa da son rai ko haramtawa da son rai. Wanda ko bi son ransa ya bi wani gunki da ake bauta. Wal fasha alqabihu shar'an, ayyuka da suke da muni a shari'a. Zinace zinace, luwaɗe luwaɗe, ƙarairayi, sace sace, fashi, hassadodi, gulmace gulmace, ga su dan dai ba iyaka, giba. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, kuma ya umarce ku ku dinga faɗin abin da ba ku sani ba. Wa Allah, ku dinga faɗi kan Allah Tabaraka wa ta'ala abubuwan da ba ku san su ba. Kawai ku dinga shaci faɗi. Kal mazahibil fasida, kaman a ce ma ɗariƙoƙi ɓatattu. Ya yi magana a ƙasa ya ce ka mufassiri na likitabillah, kaman masu fassara littafin Allah, wal ahadithin nabawiyyati ash-sharifa, da hadisai na annabi masu daraja, bi ara'ihim al-khassa, da ra'ayoyinsu, abunda ya musu daidai su lankwasa su su juya kan wani ɗan siyasa ko kan wani tajiri ko kan wani basaraki ko kan wata jama'a da yake so. In abin nan ne azaba ce ta zo a juya ta kan waɗanda yake so, waɗanda baya so. Ba'idina an manhajis salafi, wanda sun yi nesa da ma hanyar magabata. Fassara Qur'ani da Qur'ani ko fassara hadisi, fassara Qur'ani da hadisi ko fassara Alqur'ani kuma da lugha as-salih. Wa majtama'a alaihi al-ulama, wanda an manhaji sun karkace, sannan sun karkace daga abin da malamai suka haɗu a kansa. Malamai ar-rasikhi fil ilmi, wanda sun goge akan sani, sun san abu. Alladhina khadamul Qur'an, wanda sun yi hidima wa Qur'ani, irin abin da suke wa hidima. Yau ku duba wannan, yau ne muke karanta aya da ya ce shafi 300. Ayar ma kamar rabi rabi, shafi 300 da ɗoriya ko. Wal hadith, ba su wanda sun goge a hadisi, sun san littafin Allah, sun san hadisi, sun san kayan fahimtar littafin Allah, sun san kayan da ake sanin hadisin da shi.
Wa alimu maqasid shari'ati, sun san manufofin shari'a, abin da shari'a ke son tabbatarwa, wa masalihil ibadi, sun san bukatun bayi, abin da zai gyara mutane na tarbiyya, wal biladi, da abubuwan da ke gyara ƙasan. Wa'annan malamai su ne kamar yadda mai alari yake ce musu. Muna nan littafin na ya tara dukkan komai, allazina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytan. Sai kawo shi ta wannan sigan, ba sigan da aka sani ba. Yace al'amiruna bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkar. Mai raba su? Duk ɗaya ne. Sai dai gafala. Gafala, an ce wai ido wa kare ne. Wanda nake gani kullum kullum shine wanda ba kowa ba, ba komai ba. Da sau daga wanda ko bai ganinsa a can inda yake gina ganin kimansa, fata yake da zai gan shi, gani kawai. To allazina khadamul qur'ana wal hadith wa alimu maqasid shari'ati wa masalih al ibadi wal bilad. Al amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar. Alqa'iluna lil mufsidina, su ne masu faɗawa maɓannata. La tufsidu fil ardi. Kada ku damalmala bayan ƙasa, kar ku ɓata ƙasa da sabo, kar ku ɓata ƙasa da kaɗe-kaɗe, kar ku ɓata ƙasa da gema-gemai, kar ku ɓata ƙasa da caca, kar ku ɓata ƙasa da al'adun Yahudawa. Wa shi ne shi wannan yake baccin ai. Shi ba abun da ya mutane. La tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kada ku bata ƙasa bayan ta gyaru. An samu ɗan abun da aka samu. An samu ana gyarawa, an samu ana kawarwa, an samu ana ɗorawa, an samu ana zaunarwa, an samu ana yaɓewa, an samu ana tankewa, ana abin da ake yi. Sannan ku zo ku rusa abun a dawo ƙasa. Kaman ba fara ba. Ba da islahiha bil kufri, da kafirci. Ai, ko ayyukan kafirci. Wal bid'a, da bid'o'i. Wal fasad. انظروا موقف ابن تيمية من الأشاعرة لصالح الحمو شافي 180 daga nan wa ma ba'daha. Wa qala Allah ta'ala wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kai musulmi banda ake magana da kai, kada ka dinga bibiyan abun da baka da ilimi da shi. In za ka yi ka bi abun da ka sani, ba ilimi abun da baka da ilimi da shi daga Alkur'ani da sunnan manzon Allah. Ba za ka zauna ka ji magana a rediyo ka bi ba, ba ka ganin magana a jarida ka bi, ba ka ganin magana a intanet ka bi ta. Har magana ce wanda za ka yi aiki da ita, sai ka je ka zauna da wannan mutumin ɗin wanda za ka yi koyi da shi. Ba ka koyi da wanda ba ka san shi ba, ba ka san rayuwarsa ba. Don in dai rubutu ne, wata rana sai an same ka kana aiki da rubutun Kirista, ko rubutun bama guje, ko rubutun mulhidi, shi a wurinsa ma Allah nan babu shi. Ko ne kuke wahala, ya rubuta maka, ya tsara maka, ka ci gaba da bi. In dai hajjuninka za ka ɗauki maganganu a irin can, to wataran kwasa ya tsince ka haka. Wa qala ta'ala qul innama harrama rabbi al-fawahish. Ka faɗa masu, ni Ubangiji na tabaraka wa ta'ala ya haramta alfasha. Ayyukan nan masu mummunan gani da masu mummunan ji, sunansu kawai ta ce. Ma zahara minha wa ma batana. Wanda ake yin su a sarari da wanda za a ɓoye duka, kamar yadda jiya ana cewa ne hasibkum bihillah. Abun duk kuke yi da abun da kuke yi a ɓoye ɗin nan, a tsuguna nan ai A tsuguna can ai, to ko Allah zai muku hisabi da su. Wal ithma, da zunubai, wal bagaya, da zalunci. Bi ghairi haqq, ba da cancanta ba, wa an tushriku billah, haka ku je kuna shirka da Allah, ma lam yunzil bihi sultana. Allah bai saukar da wani dalili da wannan aiki naku ba, wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamu. Haka ku dinga faɗi wa Allah abin da Allah ma bai san da shi ba. Wa min al-hadisi ma akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi to zai ɗauka rakami ne na 108, Muslim sahihinsa na uku, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man kadhaba alayya muta'ammidan. Ai duk mutumin da yi min ƙarya da gangan, ya san ƙarya ce ya hau kai ya tsaya, fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Ai to sai ya nemi masauki, ya yi wa kansa gida, ya yi wa kansa masauki daga wuta. Aljanna dai bai da kofuloti a wurin, ballanta na yi wa kansa wuri. Wannan sai dai ya nema a jahannama. A'adana Allahu wa ajarana. To wannan daga ina na taso? Daga can. Yan inda aka ce kama zahibil fasida allati lam ya'zan biha Allah wa lam turid an rasulillah. Bayan nan da aka gama wannan duka, thumma zakara min ahwalin nas, sai kayo mana halayen ‘yan adam. Ɗan adam yana tafiya sirri ce, zungui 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 zungui, baka san me yake nufi da kai ba, amma Allah sai ya tona masa asiri. Sai ka ga manufan shi a ɓoye, ga shi ta fi aikinsa ya fassara maka shi. Al'amma as-sumudu alal batil. Eh, subhanallah. Daga halayen mutane na gaba ɗaya, cijewa akan barna. Don mutum ya ce maka ya ci ya bari, ya gaya mana kawai. Allah riga ya ba da labari, yana da wahala. Yanda ya ce ɗin nan ya kamu da kaza ɗin nan, yana nan akan bakansa, sai dai ya ɗauke ainihin ya dinga ɓoye ma, ya dinga yin yi a gaban ka, ya yi abun da kake so, in ya koma lungu ya yi abun da yake so. Ko da ku ya gano wannan abun nan da ke mummuna ne, haka zai cije ci gaba da yinsa. Tun da kaga hatta kai zai ɓoye a gabanka, ai ya san bai da kyau. To wannan duk mutumin da ka gani halinsa kenan. Da ni abun da nake ɗauka, in dai aka yi karatu abu, to shikenan an gama shi. Har ina da tunanin in na yi abu ban maimaita shi. Illa iyakacin in zan yi shi, zan tsaya in yi shi da kyau, in masa bincike na ƙarshe, in yi menene. Ashe duk holoko ne. Ya kace ka yi, ka yi, in maimaitawa ta kama ka maimaita, in wane ne ta kama kila a tsakanin nan. Sai ka ga wani har hankalinsa ya kewayo kai, har tambaya yake. Sai mutum ya kai yana tambaya, eh, babu shakka akwai alamomin abun da ake ya shige shi har yana da abun tambaya. Amma wancan kamar yadda Bahaushe shi kuma ke cewa, idan na raina kasuwa ko sautu ba na mata. Don haka, to aka yi kuma ya kamata ka san haka. Inda don ka tarkato shi, ka zo ka zaunar da shi, ka yi ka gama, ainihin ka me ka tafi abunka, shi ma ya tafi ɗora harkokinsa, in dai wannan ne a yi ta yi. Kaman tun da abu in yi gagan lokaci sai dai karuruwan magana. Ashe ni na ɗauka duran da aka ɗauko karatu, aka tattake shi, aka karanta shi, aka yi shi, aka jingina shi, aka motsa shi, aka ajiye shi, aka miƙar da shi, aka shimfiɗa shi. To kowa inda ya take yansa sai dai yi shi da gangan. Shi ba haka ne ba, da ba dama ba ji ba.
Wata rana kana zaune, shi wanda kai wannan karatun zai ɗauko karatun zai maka shi. Na an sha yi min. Ya ɗauko shi bari zai gane daga ga wata nukuta nan ta shiga kwana da yawa. Ba kowa iya ta ba. Malam kai hattara da ita gata. Shi au haka ne. To Allah ya saka maka da alheri. Allah ya ƙara maka fasaha. Shikenan. As-sumudu alal batili. Al-mawruth batil din na gado. Hanil aba'i bidun iltifati. Ba wani waige ila dalilin. Oh, kawai dai wannan abu ga yadda ya san shi ko ga yadda malam wani ya faɗe shi. Akwai mutanen da sukan kai wata martabar da ba tambaya su dalili. A inda ya kalli kila shi gassa ne zai kalla, a'a irin jama'an da, a'a irin cika bakinsa da ake kallo, shi ne ake kallo, ko da musantawa ba a musanta masa. Faqala ta'ala.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Aya ta 170. Wa idza qila lahum, su wa'annan wanda suka dage akan batan nan ba ji ba gani, in ka raba su da batan to na shekara ɗaya ne ko biyu ko uku sai su koma. Yau misalin ka dubi maganar sunnan mu yadda ka san ba taɓa wa'azin sunna ba ko, amma lokacin da aka fara maganar sunna ai aka gani gari ya ɗime ko ina da hadiri na bugawa ana tsinkarwa malam malam gobe abu gwanin ban sha'awa, ana ƙara gaba sai ga abu yana ja baya, yana ja baya, yana ja baya. Taron suna ma in ka ga ba a je maka taron suna ba, ba ka da kuɗi. In kana da kuɗi sai a ce ba taron suna ba kyau, amma a yi walima. Walima suka zo yi. To me yasa wancan ɗin ma ba za a ce masa waliman ba? In ka ga an ce ba za a zauna ba in an yi mutuwa, to ka tabbatar talaka ne. Talaka ne, ɗan talaka. Ko kuma ba wanda suke so ne ba. Da zaran in kuna ɗasa da su, wannan mai sauƙi za su zo su shimfiɗa tabarmi su yi zaman su a yi hira. Kuma ba wasu ne ba, su waɗannan ɗin nan da aka yi yawo da su aka ce zaman makoki ba kyau, zaman makoki ba kyau, da su ake zaman makoki. Allahumma in ka gito ai zuru zuru. Da shi aka je janaza, da shi aka yi dukkan abun da aka yi, amma zai dawo gida ya zauna. Abokai za su zo. Ce ikon Allah, haka aka halicci mutum. Bai tsayawa, yana da dagewa akan ɓata. In dai duk inda ka kai a ɗora shi sunna, a ɗora shi, ana tafiya shiru. In ya juya ba mai ce masa kaza, ba mai tunatar da shi, sai ya koma gidan jiya. Ya narke abinsa. Da ana maganar mauludi kaza, mauludi kaza, mauludi kaza, to ya ninku nunkin ba ninki. Abun da an taru in ƙasar ma aka ce maimakon a ce mauludi, masu waye suka ce sun je sun yi wa ƙasa du'a'i ne. Ƙasar ce take neman du'a'i, aka je aka yi mata ƙasa. Shi kansa du'a'in an ce je an yi du'a'i ƙasa, mai waje shi.
Ai a ce kuma kwandama mauludin a haɗa shi da wani dangana son annabi sai dai na bidi'a ne. Akwai nau'in da zai nuna wa jahilai lalle mu ma musulmai muna nan an gurza an yi jijjiga ba fa halattawa ne ba. Dan taɓa yi min wani sharri da je na je mauludi na so da mauludi nake so in sossoke mauludi. Da na je sai aka dinga kafa hujja da ni a garin ana ce to wane ma ya je mauludi kuma ya ce na cewa ni ina cewa ka ce sai rana ɗaya a shekara za ka so annabi. To ai wannan ka zama ɗan bidiya, ai ka zama maƙiyin annabi, ba a saka daga cikin masoya annabi, kullum za ka dinga son annabi. Sai aka kafa hujja da ana cewa ai na ce ya kamata kullum a dinga mauludi. Ba da kwana ɗaya ba. Ce to ƙarya ba ta ture ƙarya. Kawai ka fito musu fili, ba zan zo ba, ba zan yi ba, in za ku yi ku ci gaba da amma ni ba za a yi da ni ba. Shikenan kawai. Saboda haka nan me yake da suna mutane da ka an yi abu ana tafiya ana tafiya za a koma gidan jiya. Daga me ce? Ikhlasi zai zama ikhlasi kuma dai ba ma imani to. Ba yaƙini sannan ba istiqama. Istiqama ma ya fi shafan istiqama, rashin istiqama. Ku tashi ku tuge abu da kanku, in an jima ku ɗauko ne ku sake dasa shi. Kaga ba istiqama ana ɗaga ma kun manta wancan, to ai duk mutanen da muke fama da su ma sun manta wancan ɗin, sun manta wancan ɗin. Yau limamai ne fa in suka mutu ake sa tanti kwana 3. Ko? Me su kuke kiran shi tanti nan na zamani? Kanu to shi ake ɗauko a jeri ba ma suka mutu. Limamin juma'a ne na Ahlus sunna ya mutu an ɗauko wani abin kwana 3 ana zaune. Ana kawo sadakan ruwa, sadakan abinci, sadakan kaza, sadakan kaza. To duk ina lugude da aka yi, da maganganu da aka yi, gari gari da aka je aka yi wannan hayanan kwana 3, a ina aka ce a zauna kwana 3? Ba inda aka ce a zauna kwana 3, cewa aka ce za a yi maka ta'aziyya a kwana 3. In kwana 3 ta wuce an maka ta'aziyya an yi bidiya. In kana gari shi kenan za ka yi masa, sai dai in baka gari kwata-kwata to duk yayin da ka ɗan ka sadu da shi za ka je ka yi masa ta'aziyya. Amma kana gari a kwan uku to makaruhi ne ko ma haramu ne ka je ka yi masa ta'aziyya. Saboda amma ba wai zama zai yi a gida ba. A dinga zuwa ana yin ta'aziyyar nan a masallatai, ana yin ta'aziyyar nan a kasuwa, ana yin ta'aziyyar nan a wurin aiki, ana iya ta'aziyyar nan a wurin kiwo, ka gan shi ka yi masa ta'aziyyar mahaifinsa ya mutu. Amma sauran wa'annan ba su ba dalilinsu. Kuma akwai rashin istiƙama, sannan kamar tambayan wancan tana kan gaba ne, akwai nau'in rashin manufa. Muna da rashin manufa. Tafsiri nan da muke in ka zo sai ka tadda ba mu masu manufa a tafsiri nan su ne kaɗan. Me manufa, me manufan ka wannan zuwan tafsiri? A keɓe ka yi mana bayani. Ana gama tafsirin shi kenan sai Allah ya gafarta mallam, to mun ga ka zo tafsirin Raddul Azhan, ko menene manufanka? Kishin mai Raddul Azhan ne ya sa ka zo? Ko akwai wani abu da ake kaza, ko akwai wani abu da ake kaza? Ce a'a, ina zuwa ne don in fa'idanta. To shi kenan, daga cikin abin da ka fa'idanta yau nawa ka da me ka fa'idanta? La Allah kwakwalwarka ta kama abin da wani bai fahimta ba. Ko za ka ɗan gaya mana abin da ka fa'idanta a wannan tafsirin yau? To fa zai zama rikici. Ba manufa. Da haka nan in ma akwai manufan ka zo tafsiri a gama tafsiri ka rufe. Amma ba wai ka je ka sake dubawa ba, a'a ka cire wani fiqhu a ciki, a'a ka ce to baka da manufa. Baka da manufan da kake so ka cimma. Ni da nake tafsira mai nake son cimma? Na tsaya tsayin daka ran Asabar sai an yi wannan tafsiri. Me manufa na? Ina da manufa ko babu manufa? Har ina da manufa da nake so in tabbatar to ba zan fasa.
Ba zan fasa ba, ba yadda zan canza rayuwata. In canza abun da na taso a gaba. In ko ban da manufa, wani abu na juyawa in ya ɗaga sai in juya shi. Saboda kana dole ne abin da za ka yi kai zama kana da manufa. In ko ba ka da manufa, to haka za a yi ta dinga abun ɗin kara zube.
Wannan ko da dangi na kusa mana take tafiya na ko da ɗan uwa na kusa kusa haka bayan kwana 3 za a iya.
Ban ji ba? Eh, ba in dai an riga an yi ka je ka gaishe su, ai shine kai ai maka mutuwa dangi na kusa kwana 3 baka je kai musu ta'aziyya ba.
Amma ina da nema
Shine to, shi da aka ce yana ce wanda baya gari. Baya gari baka da kuɗin zuwa, kuma ma in dai ba haka ta'aziyya dai babban ta'aziyya du'a'i. Shine babban ta'aziyya. Yanzu misalin a ce maka na mutu, idan kuka zo kuka zauna mai amfani zaman ku? Oh, ni ne ba za ka iya magana kai ba. Idan na mutu kuka je janaza, kuka je kuka buno ne, kuka dawo kuka zauna kuka jungun jungun, kun tabbata yan bidiya. Duk karatu kun ci amana ta. Don kai mun yi shari'a da ku a gaban Allah, tunda ba inda za ku same ni ku bani hakurin yafe maku, sai mun haɗu gaban Allah. Don haka kawai da aka ce muku na mutu to shikenan, ku ci gaba da abin da kawai me kuka zo karatu ka zo yi ku ce wajen karatun ku. Du'ayen ku nake nema.
Zaman da aka yi yana shafar mamacin ko waɗanda
Wallahi ban ji ba sosai.
Zaman da ake yi bayan an yi mutuwa.
Da ya ɗan ɗaga murya ba.
Zaman da ake yi bayan an riga an kai mutum an binne shi, wai yana shafar mamacin ko kuma mutanen da suke shirya suke da.
Eh. Eh, yana shafan mamaci in bai hana ba. Yanzu kaga kamar ni in kuka zo kuka zauna zai shafe ni. Tunda kaga kullum ne nake ce muku kaza ba kyau, kaza da kyau, kaza ba kyau, kaza da kyau. In kuka zo kuka zauna zai shafe ni don ban nuna muku ba kenan wannan. To shi yasa dole in nuna muku da kaushi. In nuna muku da gaske nake. Dole in kausasa muku. An ku ba haka ba zai shafe ni. Amma na kausasa muku, na yi muku Allah ya isa kuka zauna ba ruwa na lahira. In Allah ya tambaye ni sai ai na Annabi Isa. Sai war kai karce musu, in ka musu zo su zazzauna, su ci gaba da shan mineral da abinci. In ce Allah na faɗi ka sani. In ban faɗi ba ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Na tabbatar magana nan da nan yanzu Allah ya ji ta. Kuma Allah zai zame min shaida. In kuka zo kuka zauna. In a ce muku inda kuka dawo daga janaza, me karatu ya wuce karatunsa. Wanda zai je kasuwa ya wuce kasuwarsa. Can an kuka je kasuwa wannan ce a karkawai ya mutu barkar ya mutu Allah ya ji kan alkarkai to amin to amin an gama ya isa can gurin. Nan kuma in kaga za ka taimaka ka zo ka zauna ka ci gaba da koyar da wayannan bayan Allah da suka zo daga inda suka zo. In ka ga za ka yi, in ka ga ba za ka yi ba kuma wannan ban ce ma dole ka zo ka yi. Ban ce wani dole zo ka zauna. Ka zo ka zauna ka ci gaba da yin abin da ake don abin ya samu istibrari. In ka je kuma ka ci gaba da kakkashewa kai ma ka tafi abinka, kai ma ka je ka zaman ka, ka yi ka nemi ɗaki ka yi zaman ka, ko ka tafi har ka nan kuma kanka. Wurin ka zai koma. In alheri kai wurin ka zai koma. In abin tsiya kai kanka zai koma. Ana bariyo. Na farranta. Na yanke babu ruwa. Gida suka je suka zauna suna ji. In ma suka ce su ba za su zo karatun da nake yi ba don kar su je kansu. Ni ma ta mana da uzuri. In an ce min baka gaya musu ne a gida ba, ce Allah in ban gaya musu ba ka sani. Ina faɗi ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. So ne suka ƙi tsayawa su ji. So ne lokacin da nake karatu ba sa zuwa. Na'am.
Mahaifin shi
Ka faɗa ma ƙannin shi da yayyen shi cewa ga abin da ya faɗa, ya ce in ya cika kada a mai wankan farko. Sai suka ce ai dole za a bar wannan kuma wuni ɗaya saboda a ma yaran shi ta'aziyya.
Ai me?
A ma yaran shi ta'aziyya, mutane za su zo daga nesa su ta'aziyya. To kai za ka bijire ne kuma mutum zai haƙuri ya bar.
Oh, sai ka kama hanya ka tafi abunka. Iyaka su ce kai kuma in ka musu ba za mu maka sallar janaza ba. Kar su yi, in ba su yi ba sai me? Duk inda kake za a mata ta'aziyya a can. Kuma ba sai an danna yanzu an dinga motoci ana gari gari za a je ta'aziyya ba. Oh. Sai ku zauna nan ku yi wa juna ku ta'aziyya. Baka ji ba wannan Imam Muhammad ce aka ce ya kamata mutuwan shi ma kowane gida su zauna sai wa juna su ta'aziyya. Daga nan kowa ya tafi da zashi. Mutane ne sun jarabtu sun kinu akan bid'a. Wala yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Duk mas'ala in ta zo ta shafe su zaka kowa na neman yadda za a samu, to sai dai wannan, to sai dai wannan, to sai dai wannan. Ko da malami ya kai gargaran ya ce to wannan babu laifi, in yi zama da laifi a wurin Allah shikenan, da kai da shi kwasan yadda za a yi. Da'u haza hakaza. Menene muke ciki? Wa idza qila lahum ku annasu illa man hadahu Allah. To sai dai wanda Allah ya shirya ta. Ittabi'u ma anzala Allah. Ya kudu ba fa ittabi'u. Ittabi'u. Ku bi abin da Allah ya saukar. Har tafiya. Dole ka bi abin da Allah ya sauka tafiyanka da kake tafiya. Tofar da yawunka, ittabi'u ma anzala Allah. Baccinka, ittabi'u ma anzala Allah. Cin abincinka, ittabi'u ma anzala Allah. Rayuwarka gaba ɗaya, ittabi ma anzala Allah. Dole haka zaka dinga tafiya komai, inna hayati wa mamati lillahi rabbil alamin. Kafin sa akwai salati da nusuki. Amma wannan hayatin ne, hayati mamati lillahi rabbil alamin. Ba za ka zauna kana bin Allah ce to yanzu ga mutane na ba su yadda ba. In Allah zan bi ko mutane na? To sai ce maka musulmi ne kai? Eh, musulmi ne. Ce to bi Allah. A to ai ga abin da kabila za ta ce, to kenan kai ba musulmi ba ne ba. Me istislam? Musulmi ne kai ce, shi kenan an gama. Ittabi ma anzalallah. Ai min at-tauhid na kadita Allah wal ahkam ash-shar'iyya, da hukuncen shari'a. Qalu la nattabi'u ma anzalallah. So ka ce a'a, mu ba za mu bi abin da Allah ya saukar ba. Bal nattabi'u ma alfaida alaihi aba'ana, mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu a kai. Ko ka canza musu na 'yan satuka ne su ko ba. Min ibadatil asnam wattiba'il ibada wattiba'il adati al-mawrusa anil aba'i, daga iyaye wal ajdadi da kakanni, wa tahrimi sawa'ibi wal baha'iri. Har Allah ta'ala ya ce akan ka yanzu za ka yi suke ai lokacin da sunna ta taso a garin nan ganga ganga za a ce o ko a ce a canza Hausan maguzawa ne ganga gadan gadan. Mallam ko ina sai da aka yi makaranta. Ko ina duba tsofaffi tsofaffi, ina jin har a kasuwanni ba sai da aka yi makarantar islamiyya ba. In an je da azhar kafin a gama sallah a gama ga allo an sa ana karatu. Yan kasuwan nan masu kaiwa magariba in an gama za su zauna su yi karatu. Ba ma karatu na tsakanin magariba da isha ba, wannan karatu ai na manya ne tsakanin magariba da isha, shehin nan ke yi. To daga bayan an gama magariba da isha akwai makaranta an buɗe, za a zauna na kusa kusa su kuwa su zo. Ko duk kullum Allah in ka je ka kalla za ka rubutu a jiki. Yanzu ina alluna? Kun yi shiru kaman babu ku. Ba dai ai akwai tsofaffin kuna jiki. Jama'a Abdulrashid ka kai wannan lokaci.
Shi da zaka tuna makarantar kori kaza, an yi sallah an gama bayan isha akwai makaranta. Duk masallaci na da makaranta bayan sallar isha na dattawan anguwa. Sun kuma dattawan nan za su taso su ma su zo su zauna a yi karatun tsaka bayan isha ake wannan shi kuma karatun na dattawa. Duk yanzu abun to na tsakanin magariban na isha ma ya kusa gagara, ballanta na bayan isha. Kaga an koma gidan jiya. Saboda menene? Abin da aka saba, an yi sallah an gama a zauna shiru, a koma a hira. In Allah ya sa da 'yan attajirai attajirai a ciki, a je a samu tabarma a shimfiɗa a tsakanin motoci, a sayo ɗan nama da ɗan abun nan inda rake a sha. An babu duka wannan, a haɗo shayi a zauna a yi hira. Alabashi lokacin in hira ba ta yi daɗi ba, su shigo masallaci su ce a yi sallah. In hira ta yi daɗi, kawai ana kiran sallah ma suna ƙirƙira dariya a wasu. Sun koma al'ada. Wattiba'ul adati al-mawrusa anil abai, bin al'adun da aka gado daga iyaye, wal ajdadi. Kuma abun da yafi ban haushi, su waɗanda ɗaliban da ake zama da su a karatu su ke raya majalisu, su ke raya majalisu. Duk inda aka kafa wata majalisa ta kaza, za ga ɗaliban ilimi da aka ce ɗaliban ilimi su ke raya ta. Daga mutum daga nan Tudun Wada, daga anguwar su ya zo zango shan shayi, ba ko zango ba kwata. Duk da an can daina faɗin wannan magana yanzu sun bari, ba canza wani wurin suka yi, ina da wahala su bari. Canza wani wurin suka yi. Wal ajdadi wa tahrimi sawa'ibi wannan ainihin qala ta'ala ayattabi'una ya yattabi'una, yanzu su iyayen nasu za su ci gaba da bi. Walau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an, ko da iyayen nan ba su san komai ba. Min amri dini, al'ada ce ba ta suka kafa. Wala yahtaduna ila alhaqqi, ba su shirya zuwa ga gaskiya ba. Wal hamzatu lil inkari, wannan hamza ta nuna abun da yanzu abun da za a yi kenan. Wat tawbihi wat ta'jib wat ta'ajjubi littiba'i aba'ihim, mamakin ya za a su bi iyayensu su bar Allah. Ay fi kulli halin, hatta fi halati allati la tunasibu, har a halin da bai dace ba an yattabi'uhum fiha, wa hiya talabbusuhum bi adami al-aqli, inda suka cakudu ba da hankali ba, wal hidayati. Thumma dhakara anna hadha al-jumuda, daga nan ya ambato musu wannan jumudin alal batil kufur, wannan tsaya da suka akan wannan bata kafirci ne. Aya ta 171, wa masalu alladhina kafaru, kwatankwacin siffan wa'innan ɗin nan da suka yi wa Allah tawaye, wa man yad'uhum, da masu bautata masu, masu kiransu zuwa ga shari'a. Wannan kangararru ne sun koma bin iyaye, wa'incan kuma masu bin iyayen. Mai kiransu zuwa ga shari'a, kwatankwacin mai kiransu zuwa ga shari'a. Hai, misali ya misaltu. Idan kana masu nasiha, to kwatankwacin su dai kaman yadda za a faɗi. Kaman ka je ne mai kiran dabbobi, yana masu ihu, yana jin sauti, suna jin sautin mai dabbobin, ainihin shi kuma yana kallon dabbobin, amma ba su san me yake yi ba. To kusa da mu a wannan zamanin karantar da sunna ta yi kama da haka. In dai ba za ka juye ba ka bi irin yadda suke so, ka duniyartar da ita, to shi kenan kuwa za ta duniyance. Amma kwatankwacin me yawa irin wa'in za ka zauna da mutum har ka zauna ce wai me isa kuke zama a wuri kaza? Wallahi ba kowa zai bari ba illa man rahimahullah. Yawan mutane ba su san shagube ba kwata-kwata. Ma balu qaumin kaza kaza kaza, ba su san ba balu qaumin ba. Sai dai ka ce masa wani me yasa kake yin kaza? To ka bari. Sai dai kuma daga nan ya kullace ka kenan.
Shi kuma daga nan ya fara gaba da kai zuwa mutuwa. Duk abin da ka san ya taso sai ya kasance kishiyarka. Duk abin da ka san ya taso a masallaci sai ya taimaki kishiyanka. Duk abin da zai taso a kanka sai ya taimaka a kanka a kusa da kai. Ba zai je ko ina ba, kai uban shi ne, amma kuma ya san abin da zai yanzu. Tunda har dai shi za ka tara ka kalli tsaba idonsa ka ce masa dai da kaza, to ka tabbatar kumbulla kuma. Gaba zuwa mutuwa, ba inda zai je, amma duk abin da za ka tattabo zai rusa shi. Shi kuma sai haka za a ci gaba da zama haka. Ai masaluhum ma'ahum kamathalil ladhi yan'iqu, kamar mutumin da ke sauti ne. Na'aka, na'aqu, ma'ana yusawwitu. Kaga na'aqu bai kira haruffa ba, kawai sauti yayi irin wanda zaka yi ihu ɗin nan. Bima la yasma'u, ga wanda baya ji, illa du'a'an wani da wanda bai jin yaren illa kiraye kiraye kawai da zai. Idan ka kira dabba ta ji ka, amma jin da bata san me kace ba. Bata jin ka, illa sauti kawai take ji. Misalin saniya ta nufi gona, ka daka suna wance wance dawo daga wurin nan, da ka je an yi makiya suna irin wannan maganar din, kaga ana tura mata zagi. Yar iska kaza kaza, dawo daga wurin nan. In ka kalle shi ce ta kaga kwatankwacin wa'azin masu wa'azi kenan. Ina dole sai da abokin aiki. Kai Abuja, taɓo min shi da shi can bayan. Me ta Suleiman? Ko wace saniya ba da sunanta ba. To ba ka gani wani lokaci in ta tafi za ta shiga gona, sai ka ga an kira ta suna wance ko wane wane. Ka ga ainihin baki a yaɗi ya ɗaɗɗako ashar ya watsa mata yadda kasan tana ji. Ko? To saboda haka nan idan saniyar ta san kai mugu ne, ta ganka kusa da kai, juyowa take. Kamar ta ji ba ta ji ka ba. Ta ji sautin ka ba ta san mai kace ba. To kusan yanzu in kana karantar da mutane haka ne. Idan kai karatun ne ka gama, sai ka biyo bayan karatun ka. Na ce kaza, yaya alaƙar mutane da kaza ɗin nan? Na ce kaza, ya kaga mutane suna aikata kaza ɗin nan? Idan ka gansu suna daram dam, baka da bambanci da makiyayi. Mai kiwon shanu. Komai da ranan shi, ko yaya, ko wani abu kaɗan shige shi, za ga wata rana misalinsa zai zo. Tunda wannan shine misali. Ga wani can mako da dai wanda ya zama ya gama lalacewa yanzu, amma dai ko yaya ba a rasa. Ka ɗan kwai kiwo. Ina ke? Eh, ka ina ji na ko? Hayya. Na rasa wanda ne zan gaya wannan magana, wanda ya san wannan magana. Kuma za ku iya zuwa abu na ka je, amma da kaka an fi samun masu kiwon kusa da ku da yawa. In kuka je gona da kaka, ka koma gefe ka zauna ka dinga kallon dabbobi. Allah sarki, Ibrahim ne mai wannan ƙwaƙwalwa igala. Shi ne Allah ba shi fasahan duk abu da aka karanta yi je gona sai ya kalle shi, dai ya shafi gona. Ga ya kaga ya kwatanta da shi. Yan ka zo ka kalli masu kiwon na za ga ana kiwo, ta ruga da gudu za ta je kiran ta duka mata tsawaye, an taya mata ashar. Ba wai abin da iya yi daidai ne ba. A'a, amma dai haka nan za ga ina ta sai ita ma gura sandarsa take kallo kawai. Don ya san wannan sandar tana aiki a kanka. Don haka za ka ga wa'azin ka tara su. In ka tara ‘ya'yanka kana ta yau kun gani wa da babu kyau, ya kamata wanda ka kin ga wance keke hattara, kun ga ko mata ne, ya kamata kaza, ya kamata kaza, ya kamata kaza. Hasali ma za su yi maka dunkun ne. Sai ka zo ka yi magana kansu ba, na ga kun yi shiru, ko akwai ba mu abin nan kun gane. Ba ka ba Malam Bello? Eh? Ai guda ɗaya ɗaya zan dinga kirawo ku yau. Eh? Sharhin ba zai shafi ba. Komai ba su ce maka ba. Ai kaga to alama ne duk mutumin da kake masa magana yayi baka bai ce ma ta tafasa ba sauke, bai ce ya isa ba, bai ce babu ba, bai ce menene ba, ka tabbatar baya tare da kai. Kwatankwacinsa kamar wancan dabbobi.
Kai dai ba an ce ne za ka bari ba, za ka ci gaba da ai cikin haka akwai ɗan haske kaɗan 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 kaɗan, kila za ka ɗan samu. La'alla ba a yi mubalaga ba, duk jama'ar da ka tara da ya a 100 ka samu ɗaya. Eh? Bai na abu na ɗin ko duk yayin da za ka yi karatu za su to. Wani har haƙuri zai baka, lalla kai haƙuri, za ka yi ban zauna karatu ba. Ce na menene? Bai ba su jin abin da illa du'a an wani da'a. Ai, tasawiti na ako kake, ka yi magana, ka yi magana, ka yi bambami, ka yi faɗa, ka yi faɗa, ya gagara faɗan ka fashe da kuka. Sai na suna jin ka ne kawai. Lokacin da ka fara kuka kowa ya kallo ka. Eh? To, ni dai yanzu gashi nan dai ya bayyana mana mi'a fil mi'a. To na gani dai akwai alama tun farko akwai shi. Illa kila na zamanin mai fi muni, tunda a wancan karan da ike su ba sa ƙarya, mu ku ga ƙarya yau. Su ba sa ƙarya, in ya ce yana tare da kai yana tare da kai. In ya ce baya tare da kai da gaske baya tare da kai. Duk ran da za a halaka ka yana cikin masu taimakawa. Hatta yana gaya maka ce to yanzu dai gaskiya ni ba zan bi ka ba, ba na tare da kai, amma ba zan bi mai halaka ka ba. Eh, to kana da tabbas da shi sai ka ta harkokinka ba kai ba shi. Amma wannan ko ina tare da kai, ka sa kafa ya sa kafa, ka je wuri isa wuri, kai mai ne kuma wala ba tare da kai. Ko maganan da kake faɗa zai wahala ka ji ta a bakinsa. Zai wahala ka bi ka je sa bakin. Nake cewa Malam Yusuf, da ce Malam Yusuf ce, kaga ka kalli yaran nan da kuke koyarwa. Tun yaushe kuke koyar da su? Ka taɓa jin wani yaro ya sa kaset ɗinka yana ji? Ya garu na. Sai ice, zai kasa yi mara su da baki ce, kai ma ba su sa naka ba balle nawa. Ka san Allah ba shi fasaha wani lokaci. Ce ina so ne nuna masa duk yaron da zaka je sai dai kaga ya ɗauko wani ƙasar ke ji can na wata uwa duniya. La'alla shi yanzu ma larabci ke ji bai jin Hausa, na larabci zaka je na ji. Amma duk tarbiyyar da ka kai baka isa ya ji tarbiyyar ka ba. Ba sai an yi sha'awa ke zuwa ke ɗauka ba. To saboda kanan kenan karantar da mutane kake ba abin da kake illa nida wani da, illa du'a wani da. Yana maka kallon da yake kallon kai ma kana da hankali ka san kimar ka a wurinsa. Ka san kiman. Don haka za ka ce eh kuma bi ba na wasu kamar ladhi yan'iqu ko yan'iqu sautin da bai fita. Sautin da bai ai me yake da suna kuma na ji kuna irin wannan sautin. Allah sarki sautin malami ne da za ka ce kai ina jin ku ai. To yanzu wannan kai me yawa nan shi? Abbas ma kai magana yi. Me ma'anan shi? In ya ga yaro ya nuna shi da ya zace kai shi kenan. To wato kasan karan idan na zagayo muka yi aran gama da kai sai ka yaba wa aya zaki. Sai kuma kafin ka zagayo ya tsere. To aka ga mai bambancin da mai kiwon shanun can. Shi ma ba fahimta yi menene ka fahimta duk da ka ce masa kai ya zai fasara wani abu. Ya tabbatar ka fito daga cikin masallaci ka zagaya ka je ka same shi to ba za a kwashe lafiya ba. To haka saniya ma in kai mata ihu sosai ihun ya ihu musamman kai makiyayin gaske ne. To da ga malam wata wani fa in yi daka wa dabba tsawa kirma za ka tana yi. Rawan jiki za ka tana yi tun kafin ka daga sanda ka ce za ka doke ta. Wurin mata ne ne? Malam Kamisu ne kenan. Ko kashe, ko karɓa mata, ya tuma ce ko kashe mata, a ko karɓi ko kashe mata. I zamanki. Yawwa, ko karɓa ko kashe mata. To haka.
Sauti ne kawai kake ta yi. Amma a haka a tsakanin akwai masu ɗanji, akwai masu suna tambaya. Ha, akwai wanda zai zo da shi gobe da dawo ce karatun da aka yi jiya kaza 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 kaza, menene kaza kaza, ta kai har ya gane wasu kwanoni ne bai gane ba, kuma abun yana gaban shi ya dubo ya yi kaza, kuma duk tambayan da za ka yi yana cikin masu ba da amsa. To kaga wannan yana tare da kai karatun tukuna kafin a je magana aiki. Bima la yasma'u, da abun da bai jin me aka ce ba, jin ne bai ji ba, ya ji sai dai ba ma'ana. Illa du'a'an wa nidaa. Kuma bi ma'ana wa sawwaga al'atafu, wannan du'a'an nida'a ma'anan su ɗaya. To amma ai ana cewa atafi na haifar da canji. To wannan bai haifar da canjin ba, abin da ya canza ya janyo atafi kalmar ce ta zama daban. Ai dai bi ma'ana wa sawwaga al'atafu ikhtilaful lafzi ay sautan wala yafhamu ma'anahu, bai san ma'anan shi ba. To haka har ‘ya'ya ka tara mata da menene, kana tai musu lacca, kana tai musu magana, ka ce kaza kaza kaza, ka zo ka yi bincike ka ɗauko hatta wannan abun sirri ne ba ma kowa zai iya gane shi ba, ka zo ka yi musu magana, su ko a jikinsu kowa ma sun ku. In ka ce kun gane, ce ba ma dole mu gane ba, ai mun gane. A daren za su maimaita abin da ka hana su. A daren. To dai yanzu ba kowa ma na ciki. Shaiɗan na ciki, ran nan na ciki, tunda dai rai ita ce kaman Ummul khaba'is din. Kaman yadda ran nan muke magana akan rai, a'a da aduwuka nafsuka ko allati baina jambaika. Wannan ran munafuka dandanan za ta hasko, dandanan za ta juye ta koma inda take. Ba za ta yi ba, ba za ta bar wani ma'i ba. To haka. Kaga misalin, in kaga misalin me yake da suna, ku lura za ku ga wanda ke yawan tambaya ana ba shi amsa, ya tambaya a ba shi amsa, wani lokaci ma a yi masa faɗa akan tambayan da yake yi, saboda a ainihin abin na daɗi ne kansa har yana kula yana tambaya ana ba shi amsa, wata ran a ƙi ba shi amsa da gangan. Saboda ainihin daga kana ga ana koyi da irinsu, wanda ya zo ya zauna ya haka har aka tashi, to da shi ake koyi. Eh? Wanda ya zo ya zauna sai aga ko wata takawa ce hakan, ko wani tarin ilimi ne ke hakan, kuma ba ɗaya, wallahi duk ƙarya ne. Wanda ya zo ya zauna ya shiru ce to na malam wanda zan dinga yi. Shi ma sai ba a tashi ba zai ce komai ba. To shi kenan, to kowa ya sai ce shi ma zai zauna har a tashi ba zai ce komai ba, don ga sunna can. Ita ce sunnan. E irin wa'annan yadda kace wasu su, kaman misalin kaga su mutanen da ba da yake makaranta ce sosai mai ƙarfi. Eh, ya kafa makarantarsa ta kafu kuma bai tunanin ta abun nan, shi ba ina neman ka dole ka zo kai karatu a wurinsa ba, dole ce ta samu ake karantar da kai. Sai shakka da wani ka sake zuwa min makaranta kai. Me ya faru? Shi ba komai. Ba na son ƙara ganin ka. To sai dai gudun kada ka ce wa kakka ce wa wani ba ka san ba a ƙara ganin sa bai sani ba ne ba, kwata kwata bai san inda aka saka ba. Akwai irin wannan, inda aka taso a karatun nan da inda za a je a karatun nan bai san komai aka yi ba. To kaga wannan ba za ka sa shi tambaya ba tsakani da Allah. Makarantun ya yi sarƙe-sarƙen da ba zai gane ba. To kaga dole sai kallo. Sai kallo. Muna wata rana muna makaranta, wani aka turo mana wani malami ya ɗauko muktasar ya dinga yi, ya dinga yi, muka tuso shi a gaba tambaya ta ta tai ta ta tai ta ta tai, layi ɗaya lokaci ya ƙare. Yana fita sai muka samu wani mayan muktasar a cikin, muka ce kai kana ji baka ce komai ba? Yace a ni mamaki kuke bani har kun gane kuna tambaya, ni ba gane abin da yake ba daga farko har ƙarshe. Ya za a yi ka bari kana jin wannan abun nan ɗin nan, ka ji baka ga abin da yake, ga abin da ya fita ga ce ce wallahi ni ba gane abin da ke so ya ce ba, har da zan tambaya. Wala yafamu ma'anahu.
Bai gane ma'anansa. To kaga irin wannan ba a ce masa dole ya tambaya, sai dai ba a koyi da shi. Don ɗalibai su sani wanda ya shiru yi dankan ba mun koyi ne ba, shi ma bai san inda aka sa kai ba. Adali shi ne zai ce maka daga farko har ƙarshe ban san inda aka sa kai ba. In ka zama wani Sunusi Sunusi ko. Sunusi kai ne kai karan nan ko. Kuma da gaske shi ya gane. Wanda suka yi shirin ya fi su ganewa. Har da ice da aka ɗauko daga inda aka ɗauko zuwa nan inda aka tsayar da, a gaskiya ban san inda me ake so a ce ba. Ce Sunusi ka jami. To yanzu me kake nufi? In koma in yi maka naka da ba nawa ne ba, ai lokacin yanzu ake karatu ɗin daidai yi kenan, ba ni kaɗai ne ba. Shi kenan aka koma aka biyo cikin jin daɗi, cikin walwala. Ce in ma wannan kaga bai yiwu ba, to a bashi mana sai gobe. Gobe ba sai mu dawo ba sababu masa tanadi ta inda sai an gane. In ya faskara gaba ɗaya to sai mu bar wurin. Yanzu kam sai dai ka nemi wani ma bayanin wuri. Ni iya abin da na iya bayani kenan. In akwai wani abu a zuciyarka da ka ɗauki ma'anan abin faɗa min. Wani ina nan wata ma'ana ne ya ɗaukar wa wurin sai ya ji ba a bi ta ma'anan ba. To sai yake so da ya yi da malamin ya biyo hanyar shi. To nan ma kila in yi to ce da na ɗauka kaza ne kaza ne, sai ayya to ba haka yake ba. Ga yadda yake wancan wanda ka ɗauka kaza ne. Dandanan sai kaga an warware ana tafiya tare. La yafhamu ma'anahu. Ai hum fi sama'il mau'iza, su a wurin jin wa'azin nan wa adami tadabburiha kal baha'i, kaman dabbobi. Yanzu ka samu ai kuma kuna da garken tumaki, ai kuna da garken awaki. Ka je ka shiga cikin garaguna. Yanzu har ɗaure raguna kuke a cikin gida. Ka ɗaure ragunan ka wajen kusan guda 9, ka shiga cikin su kana kun gani ya kamata ku ci abinci da kyau. Layya za a yi da ku. Ka gani ko Allah ya taimake ku maimakon a ci kaza kaza, saboda haka nan kaza kaza, banda zalunci. Kaga kai kwanan nan za a yanka ka, kaza na kana dukan dan uwanka, a wannan zalunci ne. Ka san za a yi hisabi hawa dabbobi, sai an ramawa tunkiya mai ƙaho daga mara ƙaho, saniya mai ƙaho daga mara ƙaho. Kai kalle ƙahon hunan ka gabza gabza, ka dinga gabza wa ɗan uwanka. Haba haba, ai wannan bai dace ba. Da Allah wani za ka ji kai ce to wannan ya tabu, ya tabu. To akwai lokacin da za ka kana wa wasu mutane magana ce wannan da hankalinsa yake wayan nan magana. Sai ba mamaki Allah ya juyar da abin tun da wannan abu ne daga Allah. Amma fa kai ma ka sani in kana magana ana ganewa za ka iya ganewa. In ana magana jin ka ake lalura za ka gane. Kal baha'im tasma'u sauta ra'iha, suna jin sautin makiyayansu, wala tafahamuhu. Hum summun, ainihin sun kurumce, bukumun sun bebance, umuyin sun makance. Ba sa jin abun da ake faɗi, ba sa iya furta abun da aka ce, ko su yi tambaya, kuma ba sa gari. La yasma'una al-haqqa, ba sa jin gaskiya. Ai wannan ke tabbatar maka zaka karanta nassi amma baka san saƙon da ke ciki ba. Nahu ne gashi, balaga ce ga ta nan ka iya fitarwa, fasaha za ka iya yabo ka yi alƙalanci a kai. Zaɓen kalmomi da aka zaɓa, an zaɓi kalmomin duk sun yi munasaba da juna. Amma fa saƙon da ke ciki abin da ake so a tabbatar a wannan nassin baka san shi ba. Tunda ka ga ma'ana da ba akwai ilmul ma'ani ba. Ma'anoni dai ana karanta ilmul ma'ani ne, ba san ma me ake nufi a ma'anin ba. Kowanne nassi banda karatun da zaka karanta ka san ga ma'anan ga abin da ake ce, akwai saƙonnin da ke ƙunshi a ciki. Tunda a nan zaka fitar da isharatu, zaka iya gano lawazim a ciki, banda mutabaka. Wannan mutabaka abu ne zaka iya gano tadammunin abin da abin ya ƙunso a haka. So wannan ya wuce ilimin luga. To da nan za ka iya gano irin wannan saƙo ɗaya ka ga eh zai iya fidda saƙo kaza, zai iya fidda saƙo kaza, zai iya hayo. Shi ne dole in aka zo tadabburi zai zama ba karatu ne sha ba. Kila sai ka haɗa to a yanzu ya za a yi mu yi wannan, ya za a yi mu a aikace mu same shi.
Ya za a yi murabbaɗa shi da rayuwarmu? Muna kai ko ba ma kai? Idan ba ma kai, ina hanyoyin dubarun da aka fara mu fara yi ko da kaɗan kaɗan mu je kan wannan abin ɗin. Ai shi wancan ya gama tuntuni ya wuce. Ya sauka. Wala yantiquna bihi, ba su furta gaskiya. Wala yarawnahu, ba su ganin sa, ainihin wala yarawnahu, ba su ganin shi gaskiyan sam. Wa natijatu zalika fahum la yaqilu. Ba su da hankali, ba su hankalta. Ai laysa lahum aqalu, ba su da kayan ɗaure da zai ɗaure musu karatun da wala yumkinu an yu'amilu bi shay'in, bai yusu ya mu'amala da abu id labbasa lahum min asbabil fahmi, an tukwaikwaye musu duk wata hanyar ganewa wal ifhami shay. Eh? Wa laysa nace idh labbasa ku ay idh laysa ya ba fi miƙewa laysa lahum min asbabil fahmi wal ifhami shay. Ba su da hanyoyin fahimta ko fahimtarwa, kuma ba su da shi. Da fahimtan da fahimtarwa duk ba su da shi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم.
Wa fi ma ya'ti bayanu ma ahalla li hadhihi al-ummati al-muslima. Bayanin abubuwan da aka halattawa wannan al'umma musulma. Wa ma harrama alaiha min al-mat'umati na kayan ciye-ciye wa tanbihu da jan hankali annal ibadata la tuqbalu illa ba'da taqdimi akalil hilali halali huna hilali. Ai magana ne na da nauyi. Da jan a cikin ayoyin za mu samu tambihi ko da ba kai tsaye ya zo ba, jan hankali akan lalle ibada fa ba a karɓanta illa ba'da taqdimi akalil halali. Sai an ci halal. Ya halal wanda ci kamuya muya, sawa'un cin hanci cin hanci ne, a ɗauki wani gwangwani misalin na wurin aiki a haɗa baki a sayar a ci, mutum ciki zai wa iyalansa cefane, wani ɗan abin haka a haɗa a damalmala a haɗa a kai, to shi kenan kai ka ci haram ka ciyar da iyalanka haram. Ibada ko kuwa Allah bai karɓa. Magana ya tabbata a ciki abin da ce wanda shi lauma ɗaya ta haram sai ya kwan 40 ba a karɓan sallarsa. Sai dai kuma ba zai sake ta ba. Ba zai ce to yanzu na kwana 40 kenan da cin haram, bari in sake salloli na. Wancan kan salloli sun tafi. Sai dai in Allah ya kai mu gobe kiyama kana da nafilfilu da kai da gaske. Nafilfilu nan da kai da gaske to so da za a tattara a tada maka da sauran abun nan ɗin. Yau ga nafilan yadda za ta zama. Ne dai in nafila ta ce za a biya ni da ita a canza min wa'incan, to yaushe ma na samu yi? Ko tarya ta gagara. A ce ka yi nafila kafin sallah, ka yi nafila an gama sallah ka tsaya ka yi nafila. Wala ta gagara. Wanda bai iya wannan ba zai je ɗaki ya yi. Ba ɗaki na fa ba abin da ke yi wa. Sai dai bayan Allah sai dai kadan ɗauki ciyo na in yaɓa maku. Sai ku yi haƙuri. Abun da na yaɓa maku. Amma ni dai na filfilu nan da za a yi har da za a ce farilla ta barake za a ɗiba a saka min da to ina suke.
Bana jin ba kowa ne yake iya ƙirga sallolin mu na farilla na ne. A'a, adadin raka'o'in 17. Adadin yawan raka'o'i 17 ko? Ba kowa ne yake ƙirga ga a yau na yi raka'a 17. Ko kirgawa yi. Ba mamaki za ka yi sama za ka kai. Ka yi ƙiyamun laili kila wurin 10. Ka yi wane ne kaza, ka yi wane ne da rakata da fijiri da shafa'i da wane ne ka haɗa, ka yi menene ka yi. To amma uzabin mu dai mu kan 17 ɗin nan ba sa samuwa ka yi raka'a 17. Eh, nafila kan wanda suka ce yau kaga ai ka yi adadin sallolin da ka yi. A ce ka samu irin wa'annan a koyaushe. Kaga suna fita yadda ya cancanta, eh, ka yi 17. Eh, duka haɗa. Tunda ai ma wancan da dare da rana ka tara. Eh? To ballantana a ce to yanzu in misalin ka ɗauka wa'annan kai, to shekara nawa ɓannan da aka yi wanda ma an san ɓanna ce. Sannan banda wannan wa'anda aka sassoke maka kuma nawa aka sassoke maka. Eh? Yi haka, wani an samu wani lokaci dai a haɗa, tunda ai ana nema ne in sai ya gagara. Yanzu misalin kamar yadda aka yi magana haram a yau, to ai kaga ya matsayin ka da ka san haram zuwa gobe ba za ka ci haram ba. Ko? Zuwa gobe za ka yi ƙoƙari ka tattare, ka tattare, to ko tattarewan ba a yi, in ma ka tattare to ba ka yi ba. Ai haka za a dinga yi, ka yi wani abu, ba kamar noma ne ba, shi in kai noma ka faɗi ka daina yi. Lokacin baɗi za ka sake yi. Kana son kuɗi da ka kashe bara ɗin nasu fita a nan wurin ɗin. Ba aka cewa tun da bata tsira ba ba ka ƙara shukawa. Lokacin za ka shushuka kana tunanin sai ka fidda hadda na bara da na bara waccan. Amma mutum a sallolinsa na farilla baya ƙoƙarin haka. Ya ma san ya ci haram ɗin. Yanzu irin wannan sabon cin hanci da aka fitar da shi na wannan zamanin. Nafsu shay ko ƙaƙa aka ɗauki sharran to Allahu ya rahu. To kuma mutum da inda ya ce ya yi ɗinka riga ta haram. To kaga duk sallolin da yake yi. Yawaye gari ya tara da taro sisi ma'ana ya sa ta ya gina gida na haram a cikin gidan haram ake zaune. To saboda haka nan abin da ake nema a ibada farko ka ci halal. In tauhidi har tauhidin ka ka san Allah kana jin tsoron Allah nan da ya hana maka cin haram lokacin da ya zaka abun nan ɗinsa. In ko ba haka ba idan ka ga tsoron Allah. In dai tsoron Allah ka bai kai ka daina cin haram ba, ina tsoron Allah ka yake? Kai dai ka yi imani ya riga ya ji ka. Kana da imani ya ganka. Kana da imani yana sane da inda kake. Nan kana masallaci ne, amma iya inda ka je zirga-zirga kana da imani Allah ya san inda ka tako yau. Ko Allah ya san abin da ya to inda wannan imani ai zai saka ka fara jin tsoron cin haram ka koma kana neman halal. In ko tsoron Allah ka bai kai wannan ba to Allah ya sauƙaƙe shi. Idan ana gudu ko wani abu ne an riga an halicci mutum ɗan wuta.
Kan magana ita wannan haram ɗin. To akwai wadda take zuwa mutum ba tare ba, kamar inda haka.
Eh.
Wani ba a tantance inda yake neman kuɗin shi ba. Wani da kare zai maka alheri ko wani abu. To tunanin wannan malam ibadar nan ba ta karɓuwa za ku sai an ci halal. To kuma ga yanda rayuwar da ci yanzu. To da dama muna karatu ce idan muka bar makaranta ba ka ƙara ganin karatun nan sai ka dawo.
Haka.
Mutane sun kuma wasu iri. To tunanin wannan malam gudun kan mutum ya afka cikin wannan masifai ko da wani zai maka alheri gudun faɗa ma wannan haram ɗin to sai yanda yake neman kuɗin shi ba. Wani kana kallon kuɗin shi ne baka natsu da shi 100% ba. To za ka iya ƙin amsa?
Wannan tun kafin na shirin ne kan shiru kawai aljawabu ala tarfi lisan.
In amsa tana ta yawa akan harshe, yana jira na kai shiru kawai. Cikin Askari babin ƙarshe ya kawo babin gudun duniya. Yace mutumin da baka gamsu da irin neman kuɗinsa ba, tuhumta kawai kake, kana ƙyanƙyana abin ɗin kakka ci kayan shi. Kana shakkan abun nan ɗinsa ne.
Tambayar
Eh? Oh, to ai ban gane ba. Ina jin magana ne, ina nema a wajen ina take. Abin da yake cewa mutum ne a yanzu tun da abun nan ya tuƙe ya zama irin wannan abu, me ya kamata mutum yanzu? Kaga akwai wanda abun da baka san shi ba kila. Shi dai kawai da ka san wannan mutum yana da abincinsa na halal. To amma gashi baka san ya akai ba, kana iya karɓan kyauta? Shi a'a, babi wannan mai Irshadu Saliki yayi babi musamman mutumin duk da baka gamsu da irin rayuwarsa ba, baka da yaƙini a rayuwarsa, baka cin kayan shi. Kuma ba sai ka ce ba za ka karɓi kyautarsa ba. Tun da ka ce ba za ka karɓi kyautarsa ba, kamar akwai nemari in ka karɓa ba sai ka ci ba. Ga masu buƙata da yawa. Za ka sadu da wani ma sata za shi iri iri. Kai ka san yana ɗauka, kai ka san yana ba da cin hanci, kai ka san ce to ga irin ga ko. In kuma Allah taimake ka ka tuba, to ba wani. To haka.
Gudun cin haram ɗin nan, wasu abubuwan sukan zo da abu a lulluɓe, wani bawan Allah idan shi bai kai ya bambance wannan shi ya halatta ko bai halatta ba. Kamar yadda akan yi da dama idan ana bin mutum bashi, aka kai kayan shi kotu. Wurin sayan kayan nan zai ₦10, sai da kotu za ta mai kuɗi a ₦10, sai da mai kuɗi a ₦7 ko ₦8. Wani zuwa kuma ya ce an kuɗi ₦7, ya ce kuma ₦1 za a ba ma'aikatan kotu. Sai mutane suna roshin ɗin siyan wannan abu saboda ba a mai kuɗi na daidai kuɗin shi.
Akwai za a samu abu maza kai da ganin roshin ɗin kansa ya tabbatar maka ruɗani. A wannan ai kaman sayan kayan sata-sata ne ko sayan kayan ƙwace. Sannan da ma misalin wata shari'a ce ta zo, shari'a kanta da ake a ƙasar na ai kasa akwai tuhumta. Ballantana har ya zan an yi gwanjan kaya kai ka je ƙasa. Sannan ma kai karan kanka sai da ka ba da cin hanci kafin a sayar maka da gwanjan. Tunda ai na musamman ake saidawa sai mai hanya. Ko? To kai da ganin wannan ce wannan hanya ka rabu da ka je ka nemi halal sallah. In mutum ne kaga yake irin wannan mu'amala, ya ɗauko abu ce ga kaza, shi ake magana. Kai ba za ka ce ba za ka karɓa ba, amma sai ka karɓa ka yi wani wurin da su. Ga ayi ayyuka nan barkatai. Ko nawa aka ɗauko aka baka, yaya za a yi ka kalla ka kalla sai ka mulmula. Ana fama da aiki ana anguwan nan ga sunan ciki wasu kuɗi ne na samu kusa su a nan nan ne ya dace da su. Ba shi kenan ba. Ai wannan inda za ka je ka kashe kuɗi ba ya da iyaka. Amma kai abin da za ka ci wa cikinka, abin da za ka ci wa iyalanka, ciyar da iyalanka. Yau misalin ma inda ma ake da gargada, ya za a yi ka gamsar da iyalanka ya samun ka kenan? Ya za a yi ka gamsar da su wannan shine abin da ya samu? Za ka je ta ko'ina ana zagin ka matsolo inuwar giginya na nesa kan shata. Yanzu in wani abu ne ya taso ko masallaci ka za ka ga bare-bare an je an aikata, amma ga wajibi ba yi ba. Kai kana ƙoƙarin ka tace ka kai musu halal. Su kuma abin da dame su kawai duk halal ne, ba ma za su saurare ka ba, kuma ba za su ji irin wannan karatu mai kama da irin wannan ba. Ba za su ji shi ba. Wajibin miji ya kyauta wa iyalansa gaskiya ne, amma ya kamata babbar kyautatawa ce da su halal. Ko bari mu ƙarasa.
Kamar kasuwanci na zamani na yanzu wanda ake sa irin kaya online haka ta waya,
Ita faɗi da na a gaya min yanzu.
yawwa, ta waya. So kai baka da kayan, sai kuna da manhaja da ake sa kayan a kai. To kai sai ka ɗauki kayan nan sai ka ɗaura a matsayin kamar kai tallan shi. Sai wani ya gani yana so, sai kuka yi ciniki ka sayar masa, sai da ya turo ma kuɗin sannan kai kuma ka je ka siyo ka kai masa.
Kai kuma ka zo ka karɓi kuɗi, ka je ka ɗauko kayan ka zo ka kai masa. Ai to, ai da ma abin da ke share duk wanda ya sayo kwando. Ya zo zai da ruwa. Wata ran ko sai ka in junin ka san irin wannan kayan sai ka kwan ciki. Mu a ka'ida ta ciniki ta addinin musulunci ce ka Kabiru rami bai ulgururi. In ka je wancan kayan kila wanda ta waya ma ka gan shi, wayan nan ba ta iya baka kayan nan haƙiƙanin yadda yake a wayan nan. Kila in ka je sai ka ga da abun da kake ganin ya na ƙasa da abun da duk da akwai baiwa ala sifa. To da baiwa ala sifa ne in ka je ka kayan ka ga bai kai kwalitin yadda kai zato ba, a ce to za ka maida masa da kaya. Ka san ko babu ruwansu. In ka tura kuɗi aka turo ma kaya an gama ka saya shi ta mu a baita. Don haka akwai haɗari a wannan kasuwancin ɗin. Yana da haɗari. Ka je yanzu ba gani ba ko waje mutum zai je waje ya tsitsinci kayan da yake so ya saya ya tace ya tace ya tace ya tace, ko ya tura wanda zai je ya zaɓa masa ya zaɓa masa a haɗa a ɗaura masa ce yin sai a ɗoro wa mota ta kawo masa. Illa iya kace biya su haƙƙinsu. Ba mota ba wannan jirgin sama ko ruwa. Zai ɗoro kayan sa kawo masa. Amma kaga wannan ai ido da ido ne keke da keke ga ƙa'idojin da aka sa zai wahala wannan ƙa'idan ta burkuce kuma kamfanonin suna da in kayan ka bai zo ba dole su biya ka. To kaga wannan keke da keke ne amma kai kaɗai ka ware ba a irin wannan ƙungiya mai ƙarfi ba zai wahala ka sha. Za a shiga ruɗami sosai. Ku bari mu je ne mu ga abin nan ɗin mun ja ba an ja aya kuma lokaci ya tafi ko. Wa tanbihu anna al-ibadata la tuqbalu illa ba'da taqdimi akli halali. Nan ne za ku ja walai. Illa fi halin darurat. Sai a halin dole. Abu martaba ta kai mutum ya ci mushe. Kada rakhasa fiha bi qadari hali. Qala ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ay halalati ma razaqnakum. Wannan halal ne ka ci halal. Washkuru lillahi ku yi godiya ga Allah da ya halatta muku wayannan abubuwan ya sauƙaƙe muku su kuka mallake su ta hanyar halal. Alama ahallalakum wa shukruhu ibadatuhu. Godiya ga Allah yi masa da'a. A gode a san Allah ne ya ba da wannan ni'ima. A gode da baki. Daga nan wannan ni'ima a sarrafa ta inda Allah ya ce. Bima yuhibbu mimma anzala ala rasulihi. Wa min dhalika aklul halali ciki akwai cin halal. Wa huwa muqaddamun ala ghairihi. Shine farko akan sauran ibadodi cin halal. Kafin a yi maganan sallah, a yi maganan wani azumi da na filfilu, a yi maganan wani hajji, a yi maganan menene, to farko a fara binciken wurin sana'a ɓangaren tattalin arziki. Dole hanyoyin tattalin arziki su zama na halal. In kuma haka ma faruɗa me ake. Fafil amali wal istimali aiki da aikatarwa bayan yadda aiki. Zai yiwu abincin aiki zaka ba mutane a nan tsakanin nan zaka samu abin da zai yiwu a'a kai ne kake aikin dole dai wa'ina a nemi hanyar halal. Shi isa ai kaga malama ke ce la yahillu lahu an yaf'ala ayya fi'lin hatta ya'lama hukum Allah fil fi'li. Sai mutum ya san wannan bai halattan kai sana'an ƙodago ko kai sana'an leburanci ko kai sana'an kasuwanci ko kai sana'an kiwo ko kai sana'an noma ko kai sana'an mulki ko kai sana'an kaza sai ka san dokokin Allah akan wannan sana'a. In ka san dokokin Allah sannan za ka yi amfani da wannan wurin don ka nemi abinci don ka rayu a kai. In kuntum iyyahu ta'buduna fa amma. Ai qaddimu akalal halali. Allah kuke bauta, Allah kuke so ku bautatawa, eh Allah an to ku ci halattu ko. Ala ghairihi min al ibadati. Yana magana a sarari take.
In aradtum an tukhassisu Allah, iddi kuna son ku kebe Allah da da'a bi ibadatikum lahu. Walamma kanat al halalatu kathira. To tunda in aka je wajen binciken halal, halaloli na da yawa. La yumkinu hasaruha, ba za a iya kididdige yawan halal ba. Illa bi mashaqqa, sai da wahala. Zakara anwa'ul muharramati, sai aka kawo nau'in haram. Duk abin da ba faɗe shi a nan ba to halal ne. Liqillatiha wa tarkil majali, da barin fage, lil aqali fi ma'rifatil halali. Ai kaman yan tajwidi ne, a ce harfa shida izhari, harfa shida idgabi, harafi ɗaya ikhfa'i, iqlabi. To sauran harufa duka ikhfa'i ne, duka sauran harufa ikhfa'i ne. Ai kaga a tsincewa idan ya fi sauƙi. Shida izhari, shida idgabi, ɗaya iqlabi, sauran fa ikhfa'i, ko sun kai dubu nawa ne. To kaga nan sai ce wal fadilu, sauran rara kawai kuma menene, ba sai ka sha wahalan haddasu ba, don suna da yawa. Ko ka haddace ka riƙe su ka dinga abun nan da su, kawai da ka zo kan aya ka kalla wannan nunun ce sakina, ba harafin izhari ba, ba harafin idgami ba, ba harafin iqlabi ba, ma ka masa ikfa'i kawai, ka sha kurbinka. To haka nan ma irin wannan ka'ida ce, wato Allah ya yi amfani da ita shi ma na cewar haram ba su da yawa, halal ke da yawa. To sai ka san ka haddace haram ɗin, sauran duka halal ne. Fi ma'rifatil halal fa qala innama harrama alaikumul maitata. Kaga ai kawai kaga wani da wata sigar kullewa, an haramta muku matattu, ai akaluha, idil kalamu fihi. Wa kaza ma ba'daha wa hiya ma lam yuzakka shar'an, wanda ba yanka shi ba. Wa ulhiqa biha bis sunna, ta sunna aka ƙara ma ubida min hayy, haram ne abunda aka yanko daga mai rai, haram ne aka yanko daga mai rai. Kaga misalin a samu tozon sa a yanko shi, a gyaggyara wurin ɗin, a ɗinke, a sa magani, ga nama a je, to ai kaga ba yanka ba, ba an yanko shi daga mai rai, wannan haram ne. Wa khussa minha as-samku, an cire kifi a cikin su, wal jarad. Fa fi khabari, ya zo a hadisi, uhilla lana maitatani wa damani. As-samku wal jaradu, wa inna maitatani, matattun su ake ci. Wal kabidu, jini jini ne, wat tuhalu, koda. Rawahu Ibnu Majah wal Hakim. Can akwai naharu ɗaya na bari, duk da dai babu komai a cikinsa, amma dai akwai hadisi mai cewa hasanahu wal Hakim ɗayan, wal lafzu lahu, fa qala ma qutiya min hayyin fa huwa maitatu. Abunda duk aka yanko daga mere matacce ne. Wasawabu annahu min hadisi Ibnu Umar, da ka sha mawquf. Sai wannan shi wannan kam ikhraji ne, hadisi kaza, hadisi kaza, shi ma na biyu za mu wuce shi ne kawai. Sai waddama, ai almasfu, jini na yanka, kama wanda yake fitowa ɗin da gafinsa da ƙarfinsa, fil an'ami, a dabbobin gida. Ya sana ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, ban samun abin da aka aiko min haram ne, ala ta'imin yata, illa an yakuna maitatan aw daman masfuha. Masfuha wannan kaga jinin yanka. Duk da yanzu wannan jinin yanzu cin sa ake ta wata hanya, in ba a ci ba a sayar a ci kuɗin. Saboda haka menene gaba inda muka tsaya? Wadda ko almasfuhu na ma yi shi kama fil an'am wa lahamal khinzir. Khussal lahami, an keɓe nama, li'annahu mu'zamul maqasudi, shine babban abun da ake nufi a naman. Akwai daharu ko inda ke ce kama qala ta'ala innama harrama alaikumul maitata wad-dama wa lahamal khinzir.
Wa gairuhu taba'un lahu. Tunda aka hana nama, ai sauran ma duk sassan jiki sun bi. Shi wancan ɗan kaɗan ne a baya. Wa gairuhu taba'un lahu wa ma uhilla bihi li ghairi llahi, sai a je a duba shi. Amma ina ga ai gashi can aka ce kawai wa hurrimat alaikum almaitatu wad-damu wal hamal khinziri ko? To wannan wa ma uhilla li ghairi llahi shine wanda tafsirin sa za a je da abunda aka ambata shi aka kira wani Allah a wurin yanka shi. Zubiha ala ismi ghairihi, an yanka shi akan sunan wani Allah. Kaman a kira Yesu a yanka. Wal ihlalu, ihlalu an ce ihlalu raf'u sauti, a kira abu. Wa kanu yarfa'una 'inda sauti li alihatihim, ana suna ɗaga muryoyi, yarfa'unahu suna ɗaga muryoyinsu musamman wurin yanka wa gumaka. Faman turra, wanda dole ta kama shi, ay alja'athu darura ila akli shay'in, zuwa cin wani abu mimma zukira, fa akalahu, ya ce ghaira bagi, amma ba yana ɗan tawaye ba, yana cikin ɗa'a, ai kharijun anil muslimina, wanda ba gwamnati yi wa tawaye ba, wanda yi wa gwamnatin musulunci tawaye ya balle, to wannan bai halatta ya ci mushe ba. Ne tunda sauƙin da aka wa al'umma musulmai shi ba a yi masa. Sannan gaira me yake da suna janan gaira baki ko a wannan gaira ɗin ya koma baya shi. Nusiba gaira nan alal hali, ala hali ba yana ɗan tawaye ba. Muta'addin kenan, wala adin mai ta'addanci. Muta'addin alal muslimina, a misalin barayi barayi nan bai halatta su ci mushe dun yunwa. Alal muslimina bi qata'i tariqi, da tsare musu hanya, firgita su, kashe su, ballantana kuma kama su ma. Akwai naharu, sai dai babu wani abu a cikin naharun ko wala bufariqul a'immatu wala kharij, amma akwai dan akwai. Akhrajahu ko al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, juz'i 7 shafi 432. An Mujahidi annahu qala ghayra qati'is sabili, ba yana dan fashi ba, wala mufariqil a'imma, bai yi tawaye wa shugabanni ba, wala kharijin fi ma'asiyatillahi, ba ya fita zuwa ga sabon Allah ne ba. Abu uku: dan fashi, wanda ya tawaye wa shugabanni, haka wanda ya fita zuwa sabon Allah, ya fita zuwa wasa daga cikin wasanni, ƙwallo ne ko kallon caca ne, tunda hatta caca ana yi ƙasa-ƙasa ko yan gari kaza akwai kulob, kaga an sauƙaƙe musu jirgin sama su je Indiya su yi caca su dawo, sannan kuma ana tafa masu. An yi haka ne don wayar da kan samari, don sama musu abin yi a hakan, caca ce abin yi. Fala ithma alaihi, na'am.
Ako zai shiga ciki.
Eh?
Ako da aji zai shiga ciki.
Me?
Ako.
Akwai wanda ya saba iyaye, ai kaga ya saba shugabanni. Iyaye na cikin shugabanni. A bikin kaga ai sabon Allah ya tafi, tunda gudun dai ba daidai ba ne ba. Ma'asiyatillahi fi aklihi. Inna Allaha ghafurun, Allah mai gafara ne li awliyaihi, rahimun mai jin kai ne bi ahli ta'atihi, haythu wasa'a lahum fi dhalika, inda ya buɗa masu. Wa kharaja al-bagi wal adi, wannan bagi ya fita ɗan tawaye, haka ɗan fashi ya fita. Wa yulhaqu bihima kullu asin bi safarihi, ana haɗa duk mai sabo da tafiyarsa. Ko mace ta yi yaji, ai kaga sabon Allah ta yi. Kaga ne in ta yi yaji ta tafi, ko da yunwa ya kai mata yunwa akan hanya, ba za ta ci mushe ba, za ta yi a ainihin shafa huffi ba, tunda sabon Allah ta fita. Kal'aqi ainihin Kaman wanda yanke wa iyaye, ya tafi ba tare da izinin iyaye ba. Dan fa ba ana nufin makaranta ba. Alwaladul far min abawaihi, ɗan da ya guje wa iyayensa, aw min ahdihi ba. Ya ga kawai yanzu hidima zai zauna ina ta yi wa babansa, ina ta yi wa babansa, ya tarkata ina shi na shi ya tsere ya bar baban. Ko ya rayu ko ya mutu duk ɗaya. Ko ya tarkata kayansa ya gudu ya bar uwar shi. Saboda in yana zaune duk abin da ya samu ana maganan ga uwarka nan na cikin wani hali, ga ubanka nan na cikin wani hali, ya tarkata ya tafi can inda ba za a je shi ba. Hadha al-abiqu al-abdul haribu min sayyidihi, haka bawan da ya guje wa mai gidan shi, fala yahillu lahum akalu shay'in min dhalika ma lam yatubu. At-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Wa alayhi Malik ainihin rahimahullahu ta'ala. انظر بداية المجتهد ونهاية المقتصد. Da kuma الذخيرة للقرافي. ويجوز أيضا yana halatta indahu lil muttarri, yana halatta a wurin Maliku wanda ya zama ya shiga cikin buƙata an yi akula maitata wa yashba ya makoshi wa ya tazawwada ya yi guzuri tunda bai san ran da zai samu abinci ba. Wa idza stagana anha tarahaha. Shi ma akwai naharu, amma dai wuri ne ar-risala lil Qayrawani al-Jalil fi sharh al-Muktasar minahu al-Jalil kenan gutsure abin ishe al-Jalilu da dai sauransu. Ma kuma nan za mu tsaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.